Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa 'yan Nijar, ina so a yi partagen bidiyon ga, a yi liking ɗin bidiyon nan. Bidiyo ne wanda za mu ƙalubalanta gwamnatin Nijar a cikin shi. A kashi wasu mutane kashi biyu ne za su samu ƙalubalanci gwamnatin Nijar a wannan bidiyon. Mutane na farko su ne waɗanda muna ganin abubuwan da suka aikatawa a cikin ƙasa, kuma wai suna zamana a cikin ƙasar Nijar. Su ne suwa? Waɗanda kullum sahiya ta Allah ganin na su kai gwamnatin nan ba ta nan ga aiki. Su hadda ba suwa a yi musu waƙoƙi na cin mutunci ga gwamnatocinmu. Ga wannan gwamnati su ba da kuɗin su a yi musu waƙa na cin mutunci ga waɗannan gwamnatocin, wai na nuna rashin aikinsu da raggancinsu. Kamar yadda yau in dai ka shiga kwantukin Isa Shagi za ka cimma wata waƙa wadda aka ci zarafin shugaban ƙasa cikinta. Kuma wai Isa Shagi wai kuma a ce yana zamana cikin Nijar. Kenan gwamnatocinmu su ne ka ba da huska ga a ci masu mutunci. Yau waɗannan mutane idan ana da 'yan ta'adda, su na 'yan ta'adda? Su ne wanda ya zo ya aza waƙoƙi na a ci mutuncin shugaban ƙasa, ka har ka hito ka waɗi kai da bakinka ka na nuna kasawar gwamnati. Ai kai ma soja ne. An waɗi aka ce idan ƙasa matsala ta samu ga ƙasa, kowa soja ne, kowa na iya a baci bindiga ya kare ƙasa ta. Ku yi musu Ibrahim Traore, kada ku zage mutum, kada ku buge shi, kada ku zage shi. Abinda muke kira gwamnatin Nijar, irin waɗannan mutanen ku zo ku ɗauko su, kada ku zage su, kar ku buge su, ku ba su bindiga kamar yadda Ibrahim Traore ya ma wannan ba Allah. Wannan ba Allah ku diba ga nan likita ne, likita ne wannan bawan Allah, amma gashi nan kuna gani an zo an ba shi bindiga, ya zo ya hau ya yi bidiyo na cewa babu tsaro ƙasa za menene menene, ya yi abun da yake so ya ƙare. Gwamnati suka zo suka ɗauke shi, aka je aka ba shi bindiga, shi ma ya kare ƙasa tun da shi ma soja ne. To irin wa'annan abin mun jima muna kiraye kiraye gwamnatin Nijar, kada ku zagi kowa, kada ku bugi kowa. Wanda ya yi irin wannan idan yana zamana cikin ƙasar, a ɗauke shi a je a bashi bindiga, a haɗa da sojoji, ai mai formation ko da sati guda a haɗa tare sojoji. Shi ma soja ne, shi ma ɗan ƙasa na, yana da hujjar tun da ya ga babu tsaro, shi ma ya zo ya sa hannun shi a kare ƙasar. Mutane na biyu su wane ne? Wa'annan 'yan kwaso da ake kamawa a liƙe shekara da shekaru. Kwaso kala kala ce. Akwai wasu 'yan kwason da ya kamata a ce gwamnatin Nijar ta yi ta ɗauki babban daji an buɗe an gyara. Yanzu kowa ya gani gwamnati ce ta révolution, gwamnati ce wadda aka ce ta révolution. In an ce révolution aka yi, ba mulkin demokrasiya ba ne balle a ce a'a. In aka ce révolution, wannan abun ya kamata a ce yau gwamnatin Nijar ta fara yin shi. Yan kwason nan a ɗauki babban daji ole da aje su, ai ta kawo musu dawa ƙasa suna canyewa, ai ta sayo kuɗi ana sa musu da ɓoye. Su je su noma abin da za su ci, a kai su ga daji su ma 'yan kwason nan a ɗiba musu babbar gona wadda duk lokaci lokaci, babu da rani babu damana, za su yi aiki. Ole da a ce ka biya miliyan 3, miliyan 4 a sake ka, ko kuma ka je ka yi shekara 5 cikin kwaso, idan kuka yi wannan noma, aka yi noma biyu da kai zuwa uku, a sake ka. Masu ƙaramin laifi wanda aka iya saki, waɗanda ba su sakuwa a sa su yi aikin nan, su kama yi aiki suna ci da 'yan kwaso 'yan uwansu har ƙarshen kwason su. Shine wannan magana kawai. Amma za a kama 'yan kwaso a liƙe, a kama ana ɗimbin miliyoyi da suka ci ga ini, kuma na ƙasa na aka ba su. Kenan ya kamata a ce yau abun nan da za su ci, a ce su ne za su biɗo shi. Yau dai noma rani babu na damana, babu na rani. Nijar ko da yaushe noma ake yi yanzu, babu damana ba rani. Kenan ya kamata gwamnati su samu wuri mai kyau a sa iko su hake su, su yi aiki, su aikata abin da za su ci, har ma su ci da wasu. Wannan shine a daidai a ce gwamnatin révolution an same ta cikin shi. Amma wannan abun da muke son gwamnati ta kawo gyara a cikin wayannan abubuwan biyu, tunda an ce yan ta'adda masu zakwa su zage-zagen gwamnati saman réseaux sociaux, faɗa ta kuma akan réseaux sociaux ne yau, tunda ko da yaushe kuma ami suke samu, ko da yaushe mutane suke samu wa'anda ga tanyan su. Kenan wannan wurin ya kamata gwamnatin Nijar ta ɗauki mataki akan waɗannan.